Ya aka yi Ivory Coast ta samu kanta a cikin jerin ƙasashen da suka fuskanci irin wannan turjiya?
To, wannan ba wani abin mamaki ba ne. Duk wanda ke bibiyar abubuwan da ake toyawa a daidai lokacin da ƙasashe renon Faransa waɗanda ake kira Francophones suka ɗauki takobin yaƙi akan yaƙar mulki na danniya kamar yadda suka bayyana, wanda salon mulkin da Faransa take musu. Kuma aka waye gari suka ce mu yau duniya ta canja, muna son 'yancinmu. Idan kika duba yau a cikin ƙasashen renon Faransa akwai waɗanda ba sa ga maciji, ƙarar sun fito sun zama abokan gaba ga uwar goyensu. Idan kika duba abin da ya faru ga Nijar a ƙarƙashin gwamnatin Abdulrahman Tchiani, wanda kuma ta hambarar da gwamnatin Bazoum, abubuwa da yawa suka taso na musanyar yawu mara daɗi tsakanin Nijar da faɗin mulki ko mahukuntan faɗin mulki ta Elysee, wanda ya kai ya kawo da ranar Allah da tsakiyar rana aka yi wa jakadin Faransa da ke Yamai ta uwa ta uba, aka yi masa haɗa yana kai yana ka korar gari, aka kori jakadun Faransa da suke Yamai, aka kuma sallami duk wasu sojoji na Faransa da suke operating a Nijar. Wannan abu ya fito ƙarar ya nuna zama irin na tsama da sabuwar dangantaka mai tsamin gaske tsakanin Faransa da 'ya'yanta. An ga abin da ya faru a Burkina Faso, an ga abin da ya faru a Mali. Wannan wasu abubuwa ne da suke ta faruwa wanda ma masana suka yi hasashen cewa abin da yake faruwa na bura'a da 'ya'yan Faransa da Faransan ta yi goyensu da sunan mulkin mallaka suke, kamar wani ɗan bani aka buɗe na waɗansu ƙasashe da su ma sun gaji da danniya irin wannan ɗin. An ga irin sauyi na gwamnati da salo na manufofi da ya faru a Chadi. An ga irin furcin da yake fitowa a Senegal a ƙarƙashin gwamnatin Basiru Diomaye Faye. To, idan aka riga aka duba, za a ga cewa wata ƙofa ce wadda aka buɗe. Su kuma ƙasashe renon Faransa, duba da irin bayanan sirrin da suke samu daban-daban a lokuta da yawa, sai suka kalli cewa Ivory Coast a ƙarƙashin gwamnatin Alassane Ouattara, ita har yanzu biyayyarta gaba da mulki ta Elysee ba ta canja ba. Har ma abin da yake faruwa na rashin jituwa tsakanin Algeria da Faransa na baya-bayan nan, Algeria din ta fito ta bakin masu magana da yawan gwamnatin a inda suka zargi gwamnatin Alassane Ouattara a Ivory Coast a matsayin su ne suke ziga-zigin hura wutar rashin jituwa tsakanin Faransa da wasu 'ya'yan nata. To, kuma a irin wannan tsari akwai abubuwa da suke ta bayyana wanda Alassane Ouattara din shi ma ya fara losing grip, ya fara rasa kambinsa akan yanayin yadda yake mulkan mutane.
A ina? A tsakaninsa da mutane ko uwayen ɗakinsa?
A tsakanin, ba da uwayen ɗakin, ai su uwayen ɗakinsa ai yana musu abin da suke so. Ashe Alassane Ouattara yanzu ai ya zama kaman wani abokin gaba ne ga ƙasashen da suke gani su Ouattara ɗin su ne suke zuga mahukuntan fadan mulki ta Elysee domin su yi yadda suke so akan waɗanda suka bijire musu. To, kin ga idan aka riga aka duba shi abin da suke kallon Alassane Ouattara kamar accomplice ne, kamar wanda ake haɗa baki ne ake yin abin da ake so a yi, musamman a ƙasashen da suke a yanzu suke sabuwar tsama da Faransa. To, kin ga a cikin kuma rundunar mayaƙan ƙasar a irin wannan yanayin da ake ciki, dole ne a Ivory Coast din akwai waɗanda su ma za su so su bi sahu irin na neman yanci, irin sahun da su Burkina Faso da Nijar da Mali suka bi. To, kin ga nan gurin da aka ce an samu attempted coup, abinda za a yi amfani da shi a nan cewa duba da yadda abubuwa suke ta faruwa na taɓarɓarewar dangantaka tsakanin Faransa da wasu daga cikin 'ya'yanta waɗanda suke kallon cewa mulki take na zalunci, wanda duk da ta ba su 'yanci, tamkar 'yanci ne ya kasance 'yanci ce na tuta, flag independence. To, kin ga idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa dama irin waɗannan abubuwan, dama akwai rahotanni da wasu manyan jaridu na ƙasashen yammacin duniya. Akwai labarin da ta makaranta a jaridar Washington Post a lokacin da ake tsakiyar takaddamar batun maganar ECOWAS ɗin nan da aka yi da kuma ficewar waɗansu daga cikin ƙasashe waɗanda suke cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Idan aka duba Nijar, idan aka duba Mali, idan aka duba Burkina Faso, bayan sun fice suka ce mu yau duk wani abu da yake da alaƙa in dai har ya shafi interest ɗin Faransa a cikin tafiya, to mun baranta kanmu, ba ma cikin wannan tafiya.
Masauraro, za mu To madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa.
To kaman yadda rahoton ita jaridar Washington Post, kin san idan kika duba tsarin salon yadda jaridar Washington Post take bin diddigin labaranta, a duk jaridan Amurka babu jarida da take da kyakkyawar alaƙa da hukumomin leƙen asirin ƙasa irin su CIA, da irin su Mossad, da irin su MI6 na Burtaniya. Jaridar tana samun abin da ake kira privilege information daga manya-manyan leading spies na America, na masu leƙen asiri. Kamar yadda jaridar ta rawaito, akwai wani motsi da yake faruwa a hierarchy na military na ƙwaƙƙoluwar sojin ƙasar Ivory Coast, wanda akwai alamu na discontent, wato akwai wasu abubuwa na rashin jin daɗi da motsi mara kyau da yake faruwa, wanda yake da alaka da cewa a military junta na Ivory Coast din akwai matsaloli da suke faruwa tsakanin top commanders ɗin ƙasar. Wasu suna ganin cewa lokaci yayi da su ma za su yage zanin goyo mai kaya irin wanda Faransa ta goye 'ya'yanta. Akwai kuma waɗanda suke ganin cewa a yi tafiyar sak kamar irin yadda Alassane Ouattara ya ɗora ƙasar a daidai, irin yadda yake ganin alakarsa da Faransa bai kamata ta canja ba. Waɗansu kuma, kamar yadda jaridar ta rawaito, suka nuna cewa ai su waɗancan da suka yi bara'a, kamar Burkina Faso, kamar Nijar, kamar ita kanta Mali din, daga yankin Sahel, tun daga lokacin da suka ce su raba gari da Faransa ba su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. To sai aka samu mazahaba ce guda uku wadda ta canja. Ta ƙarshen sai take ganin a'a, ai gara a riƙe unity ɗin ƙasar, duk da dai ƙasar nan ana ganin cewa akwai yadda take mara wa Faransa baya ta ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda jaridar ta rawaito. Don haka su suna ganin rashin hikima ne a shiga sahun masu bara'a, don in an shiga sahun masu bara'a da Faransa, to kuma za a fuskanci fushi irin na Faransa ta hanyoyi da yawa da Faransa take da shi wadda za ta iya ladabtar da su. Kwatankwacin abin da suka hanga yana faruwa akan Burkina Faso, kwatankwacin abin da suka ga yana faruwa akan Mali, kwatankwacin abin da suka ga yana faruwa akan Nijar din. To amma kuma motsin da ita jaridar Washington Post ɗin ta binciko a yadda take samun kafofinta na sources na intelligence na ƙasashe na duniya ya nuna cewa ba da dadewa ba, ganin yadda waɗansu ƙasashe suke fushi da Ivory Coast, musamman abin da ya fara a Algeria kwana-kwanan nan na rikicin diplomasiya tsakanin Algeria da Faransa, wannan zai iya ruruta wutar da in discontent ɗin yayi zurfi. A sashen jaridar Washington Post, kin san koda sun bi kafofin labari sun samu irin cikakken information da suke nema based on intelligence sources da ake samun labarin nan, to kuma su ma suna nasu personal prediction ɗin, wanda kuma suke hasashen sa a doron ƙwararru waɗanda suke hango abin ta fuskar yanayin yadda abubuwan suke faruwa. Suka ce to ire-iren irin waɗannan abubuwan, in lissafin yana damewa, bambancin ra'ayi yana faruwa a top military hierarchy na Ivory Coast din, to za a wayi gari wata rana za a iya samun tawaye a cikin tafiyar, har ma zai iya kai ga yunkurin yadda za a sauya gwamnati. To ga attempted coup din yanzu da aka ba da rahoto a jiya. Kin ga aka duba irin abubuwan da jaridar ta rawaito a kwanakin baya da hasashen masana, to abu ne wanda bai yayi kama da mutum. Don haka ita yanzu Ivory Coast, a halin da ake ciki a yanzu, sauran ƙasashe waɗanda suka nemi su raba gari da Faransa, wanda da Faransan ta goye su, sai suke ganin cewa daga bayan fage gwamnatin Alassane Ouattara a Ivory Coast tana ziga-zigi. Ziga-zigi ne wanda kuma ake gani tunda shi Ouattara ya samu damar zama akan karagar mulki na wani dogon lokaci a yanzu, daga lokacin da ya kama mulki zuwa yau, wanda kuma duk wani shugaba in dai daga yankin Francophones ne, Francophones ne shi ya fito, in kika ga ya daɗe akan karagar mulki, to ya yi biyayya ga Faransa. Yanzu duba abin da yake faruwa, Paul Biya a Kamaru, har ma ana tunanin cewa ciwon dementia ya same shi irin na mantuwa nan, kuma ya kai shekarun da bai kamata a ce har yanzu shi yake shugabantar gwamnati a Kamaru ba. Abubuwa da yawa sun nuna cewa ya zama incapacitated, kamar ya riga ya yi rauni, ya nakasa, babu ƙarfi da capacity kunjin yadda zai iya karkata harkokin gwamnatin kamar akan irin turbar da Cameroonians suke buƙata.
In an ce in ka ji kishin kishin to da magana. Wannan labari dai na
Ivory Coast.
Zargin Juyin mulki a Ivory Coast labari ne wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta, kuma har yanzu a hukumance gwamnatin Ivory Coast bata fito ta ba da wata kyakkyawar sanarwa wadda za ta gamsar da duniya game da abin da yake faruwa ba. Sannan kuma jaridar Leadership ta nan ta Najeriya ta bayyana cewar kusan awanni 24 kenan da ake cikin ɗarɗar a Ivory Coast. Sai dai kafafen sada zumunta sun kaure da me ake cewa rumors, Jita-jita na ici na rudani na shi wannan attempted coup din.
jita-jita.
Sannan kuma an tambayi ofishin jakadancin, an tuntuɓi ofishin jakadancin Ivory Coast a Najeriya domin ya magantu akan wannan abu. Har yanzu dai ba su ce komai ba. Sannan kuma an ita jarida ta Leadership ta daɗa tabbatar da cewar ta tuntuɓi wata majiya a ECOWAS Parliament, majalisar ECOWAS da ke Abuja, game da wannan batu. To majiyar dai ta ce wannan jita-jita ce kawai da labarin kanzan kuɗi.
Ta yi dama a yanayi irin waɗannan akwai damage control da ake magana na idan abu ya faru. Dama akwai irin wannan abin da ake cewa plausible denial. Za a tuntube ka, za a tambaye ka, za ka musunta akan baka sani ba, ko kuma ma ka zama mute, ka ƙi yin magana. To kuma tunda abu ne wanda ya shafi na sauyin na raɗe raɗin jita-jita ko rumors ɗin ne, labari ne wanda yake babu hancin tabbatar da shi, tunda in aka duba manya-manyan kafofi na conventional media na duniya da Afirka da gida da ƙasashen duniya ba su fito da abin karara ba. In dai babu rami, in har akwai babu rami, to me
Me kawo zancen rami? Kasan Ivory Coast tana ɗaya daga cikin ƙasashe da ba ta rabo da 'yan kunji-kunji. Kaga shekarar 2010 bayan zaɓe da aka yi, akwai rikici da ya kaure tsakanin 'yan hamayya wanda ya sanadiyar mutuwar akalla mutane kusan 3,000 kafin ƙasar ta dawo ta ɗan shiga cikin hayyacinta tukuna. To kaga ba za a kawar da ire-iren waɗannan
Kuma ai dama ƙwarai, dama idan kika duba ai discontent, idan aka ce akwai wani rashin jin daɗi a cikin ƙasa, musamman abin da yake da alaƙa da abin da ya shafi top military hierarchy na ƙasa.
jin daɗi
Kuma dama duk wani juyin mulki da ake tunanin ana yi, a kin ga dama soji ne yake ai, farar hula ba ya topple ɗin government, sai dai military ya topple ɗin civilian government. To saboda haka idan aka tsaya aka gani, Abu ne na manya, kuma ko me aka ɓoye, duk ma menene yake faruwa underground, a ƙarƙashin ƙasa, idan tafiya ta yi tafiya, lokaci ne zai nuna.
abin na manya ne.
Daga nan ba da jimawa ba, in har akwai barbaɗin gaskiyar lamarin, ko da su hukumomin ƙasar Ivory Coast sun yi holding ɗin information nan, sannan kuma ko da su manyan ƙasashe na yammacin duniya sun ƙi su ba abin muhimmanci saboda bukatu da suke bujirowa daban-daban. Dama za ki ga galibi idan aka samu irin wannan attempted coup ɗin da ake zargi ko ake tunani, to ƙasashen da suke da tasiri kai tsaye, abin da ake kira direct influence, to za su yi ƙoƙari su mobilizing ɗin kafofin yada labarai yadda ba zai zama an kwarzanta abin, saboda in an kwarzanta abin, in har akwai abin kenan, to ai an ƙara wa ɓangaren da yake nema a tankubar da gwamnatin ƙarfi a cikin tafiya. To saboda haka wannan sa iya ɗaukar wannan matakin danne maganar, ai holding ɗin information ɗin. Amma idan tafiyar ta kai ga matsayin ba za a iya ɓoyewa ba, to sai sun fito sun gaya duniya abin da ake ciki. Amma ko ba komai a nan.